Ya salam, abu dai bai daɗi ba. Wannan dai wata mata ce da kuke gani sanye da kayan wato PNDS Tarayya a lokacin da matasa ke gudanar da zanga-zanga a birnin Niamey suka ci karo da ita kuma suka nemi yi mata zigidar, inda suka dinga jifar ta suna watan gaririya da ita, wanda hakan ya saba ma doka ƙwarai da gaske. Wannan kuma ya zama daga cikin wato cin zarafi da waɗannan matasa suka yi, kuma mutane ana ci gaba da yin Allah wadai da wannan al'amari. Wannan dai mata ba komai ta ba, wato laifinta kawai shine ta yo shiga irin ta PNDS Tarayya, ma'ana shugaban wato wannan jam'iyya ta Muhammad Bazoum wadda aka kifar da ita. Haka dai kuke gani, kamar da kuke gani mutane ke binta suna jifar ta. Wannan dai abu yayi tsamari ƙwarai da gaske, wanda har yanzu ba wanda zai ce ga halin da wannan mata take ciki. Subhanallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Nan dai wani babban abin al'ajabi ne da kuma takaici da ya faru da wata mata wacce wani ibtila'i ya faɗa mata a lokacin da matasa ke gudanar da zanga-zanga nuna goyon bayan su wato ga sojojin Nijar. Sai ga kuma wannan mata an zaƙulo ta a cikin wancan gini na wato ofishin PNDS Tarayya wanda matasan suka tarawa. Hakan kuma ya nuni wannan ba ƙaramin cin zarafi ba ne wato aka yi wa wannan baiwar Allah wadda bata ji ba bata gani ba, kuma wannan za a iya cewa bai kamata ba gaskiya. Abu ne wanda ya ja hankulan mutane ƙwarai da gaske da ganin cewa cin zarafi ne ga wannan mata da aka yi, wato wadda bata ji ba bata gani ba. Za a iya cewa illa iyaka kawai babban laifinta shine ta saka kayan jam'iyya. Jam'iyya ra'ayi ne, zaka iya saka duka wanda kake so, ba laifi ba ne, amma dai bai kamata a ce mutane suna irin wannan ba. An sha yin juyin mulki wato a ƙasar Nijar, mutane su fito suna murna, tunda a kiyasta wato tun a lokacin Tandja Mamadou da aka yi wani juyin mulki mutanen Nijar suka fito suna nuna murna da goyon ba su, daga ƙarshe kuma suka zo suna da sun sani suna cizon yatsa. Abin da ake gujewa al'ummar Nijar kenan, musamman ma wanda suka ɗauki salon wato taya sojoji wato murna ko kuma nuna musu goyon baya. Tabbas wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Babu wani mulkin da ya fi daɗi irin mulkin dimokuraɗiyya wanda za ka iya faɗin albarkacin bakinka ko kuma ka yi abubuwan da kake so a ƙasa kuma kana da 'yanci. Amma a lokacin soja baka isa ka ƙalubalanci kowa ba, duk abin da aka yi maka babu inda za ka kai ƙara, babu wanda zai tsaya ya duba kukanka. Allah kiyaye gaba.